Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa ɗan uwa ya yi tambaya akan illolin bleaching. Lallai mun ji meye ma'anar fata da kuma amfaninta a dunƙule. Ya kamata yau mu fara magana akan asalin abubuwan da ake amfani da su a haɗa kayan bleaching ɗin, domin da yawa suna zuwa siyo mai ba su san asalin abubuwan da suke ciki ba. Wasu sai ka ga sun fara bleaching ba tare da saninsu ba. Lallai zan faɗo abubuwan da ake amfani da su a haɗa kayan bleaching. Na farko shi ake kira hydroquinones, na biyu ake kira cysteamine, na uku shi ake kira corticosteroids ko a ce dermacosteroids, na ƙarshe shi ake kira mercury. Lallai yawancin mayukan bleaching ko sabulan bleaching da waɗannan abubuwan ake haɗa su. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafo yana da matuƙar illa sosai a jiki. Illarsa zai iya zama a kan fata ko kuma a cikin jiki gaba ɗaya. Lallai ku sani cewa bleaching ba iya fuska kawai yake taɓawa ba ko fata, yana taɓa ido da sauran abubuwa masu amfani a jikin mutum. Ku biyo mu, za ku ji daki-daki kowane ɗaya daga cikin abubuwan da ake haɗa kayan bleaching da shi, irin illolin da yake kawowa sannan da matsalolin da yake jawo jiki gaba ɗaya. Na bar ku lafiya, har kullum naku Karat. Sai anjima.